A mukarraban gwamnati na kusa ga mai girma gwamna suna son gwamna, to su taru su ɗunke matsalolinsu. Mai girma gwamna, ka yi haƙuri da mu, ka yi haƙuri da mukarrabanka, kuma ba mara kunya. To, game da ƙungiyar TKG, ban so in ce wani abu ba, saboda gabaki ɗayan mu 'yan ƙungiya sai muka ja bakinmu muka yi shiru. Mun ja bakinmu muka yi shiru saboda muna yi ne don mai girma gwamna, muna yi ne don son mai girma gwamna. Amma dai abin da na sani shine tahiya kowace iri ce aka shirya ta, to idan bata samu matsala ba, tahiyan nan babu alkhairi a cikinta. Tahiya kowace iri ce, idan ba a kawo gyara cikinta ba, to ba za a samu nasara ba. Tahiya kowace iri ce, idan aka ce an yi daidai babu kuskure, to ƙarya ake yi. So da yafi wannan matsala da aka samu ta TKG, mu a matsayinmu na mambobinta sai mu ce alhamdulillahi, domin tunanin muke yi da izinin Allah za a samu sauyi, za a samu gyara, kuma za a ci gaba da tahiya ta ƙungiya domin tahiyar da gudanar da yekuwa da kuma faɗaɗa ayyukan mai girma gwamna da yaɗa su ga mutane idan lokacin siyasa ta. A hatsaniya da ta taso wanda shi Director General na ita ƙungiyar TKG ya yi bayanai, wato kahin ya yi tahiya sai gashi kwatsam an taso an ce wannan tahiya an dakatar da ita. Shi kuma yana dawowa sai ya gabatar da wasu maganganu wayanda yake ganin cewa sun dace ya yi su a matsayi ne na ɗan siyasa, a matsayi ne na wanda ke cikin wannan gwamnati. To ni kuma abin da zan ƙara a ciki shine, na ɗaya, ina son masoya mai girma gwamna, shi bari in fara da shi Alhaji Kabiru Sani Giant, da ya yi haƙuri. Ina fara ba shi haƙuri da ya yi haƙuri da abubuwan da suka faru. Sannan ina ba dukkanin mambobin TKG da su yi haƙuri da abin da ya faru. Sannan ina kira ga dukkanin waɗanda ke kuri da masoya gwamna ne, su sani gwamna ne masoyinsu, domin gwamna shi ya ɗauki mukami ya baka domin ya yi aiki tare da kai. Akwai mutanen da suka cancanta, mutanen da ke so, mutanen da suka nema ba su samu ba. Mai girma gwamna ya ɗauko mukami ya baka domin a yi tahiya tare. To mai girma gwamna shi ka son ka daɗa, yanzu ta rage gare ka, ko kai ka nuna mai so ko kada ka nuna mai so. So nan abin da zan ce shine, yana da kyau idan har mutum yana ƙinƙaho da masoyin mai girma gwamna ne, to ya yi ƙoƙari ya dinga ba mai girma gwamna shawarwarin da suka dace, ba shawarwarin da za su kawo hatsaniya wa gidan shi ba, hatsaniya a cikin gwamnatinsa, hatsaniya a cikin tahiyarsa. Domin idan ban manta ba, shi al'amari na munahici ko suka da ke so ya shigo cikin mukarraban gwamna ba daidai ba ne, domin mai girma gwamna yana fuskantar ayyuka na alkhairi, kuma an yi nisa, kuma ayyukan nan kusan kullun ne, kullun ana ta tayi. Sannan kuma an yi kusan buga tamburan siyasa. Idan aka bari a wa'annan hatsaniyoyin suka ci gaba, to shi muke ce ma sai bango ya tsage kadangare zai samu mafaka. Wannan zai zamo tsagewar bango wanda 'yan adawa za su iya shigowa domin su yi sponsoring wasu, ko su kawo ɓanna, ko su kawo miyagun shawarwari. Sannan misali zan baka, ka dubi irin ƙoƙarin da shi mai girma Dan Maje yayi a matsayi ne na in ce surukin mai girma gwamna, masoyin mai girma gwamna. Abin a yaba ne. An sake tunanin hanyar da za a hitowa a taimaki mai girma gwamna, duk da wasu suna ba da shawarwarin cewa kada a yi ƙungiya. Ba zai yi a yi ta siyasa babu ƙungiya ba. Mu mun sani a tsari ne na dokar fati, akwai ƙungiyoyin da aka ce ma support group a turanci, waɗanda ita fati dama abin da aikinta shine abin da ya shahi a 'yan fati da manufashi da kuma karɓan mutane da mai da mutane cikin jam'iyya da tallata manuhohin fati, tallata shugaban ƙasa da tallata gwamna da tallata duk wani wanda ka son ya yi takara. Ita kuma ƙungiya ƙungiya ce Ta mai girma gwamna, wala Allah sunanta TKG, wala Allah sunanta menene, ƙungiya dai ta mai girma gwamna ce, kuma manohin shi kawai take talla, kuma tana da nata aiki da za ta je ta yi ta ba da tata gudunmawa, amma ba ta yi karhin fati ba, kuma ba a yi sa ce ta yi karhin fati ba. So mu muna kira ga ita wannan matsalolin da ke gudana, wanda ke son su taso, da a yi ƙoƙari a kawo gyara, a yi ƙoƙari a nuna mu mai girma gwamna ƙauna da soyayya, domin kada hatsaniyan nan ta girma. Abinda muka sani, an yi sauyi na shugaban ƙungiya ta SASA. Wannan sauyi aka yi, wanda kuma ba mai girma gwamna ya sauyi ba, sauyi ne na membobin wannan tafiya ta ainihin ƙungiyar su masu ba gwamna shawara. Ganin shi Alhaji Kabiru ayyuka su yi mai yawa, ga ɓangaren wuta, ga ɓangaren siyasa, ga ɓangaren ƙungiya. Su wannan ina ganin ni a wuri na ba matsala, amma ban tunanin akwai matsala tsakanin mai girma gwamna da Alhaji Kabiru Sani Giant. To abin da zan rufe da shi shine zan yi kira ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ka yi haƙuri da mu, ka yi haƙuri da muƙarrabanka, kuma ka sani, mai girma gwamna, ita lalura ko wace iri ta akan samu jarabawa. Idan muka koma ma tarihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a gidan shi ma sai da aka kawo mai rudani, aka ce iyalinsa sun yi zina, kuma aiki ne na munafikai, aka rikita shi, aka rikita gidan shi. Manzon Allah da kansa sai da ya kwashe kwanaki bai ce ƙala ba, abubuwan suka ɗaure. So da yafo an samu hatsaniya tsakanin na ƙungiya da kuma makarrabanka. Mai girma gwamna, ka yi haƙuri, kuma ka yi ƙoƙari ka haɗa kan mutanenka da kanka, domin ni hakko yaushe ba ni son aiwatar da ƙaramin kuskure, domin ƙaramin kuskure yana iya jawo babba. Kuma akwai masoya, akwai 'yan uwa, akwai waɗanda ke wakilta ƙananan hukumominsu a cikin mukaman da ka ba su, akwai waɗanda ka ba su saboda kana da wata alaƙa da su, akwai waɗanda ka ba su mukami saboda kana da ganin kirkin su. So mai girma gwamna, ka yi haƙuri da kowa, kuma da kai da kanka ka yi ƙoƙari ka kawo gyara a cikin waɗannan matsalolin da ke son su kunna kai. Kuma don girman Allah, kowa da kowa shi bari, kowa ya zauna lahiya, kowa ya nuna ma kowa soyayya, kowa ya tsaya ya ga inda aka dosa da inda ya kamata mu dosa da kuma abin da ya kamata mu yi, domin kada mu ji kunya kuma mu ba mara kunya.